Idan za ki zo pediatrics, ga abubuwan da ya kamata ki sani. Idan za ki kawo yaron ki asibiti kenan, ga abubuwan da ya kamata ki yi ko kuma a ce ki sani game kafin ki dawo. Abu na fari da ake buƙata ki yi in za ki zo, kada ki zo ke ɗaya, daga ke sai yaro. Ki tabbatar, especially in za ki zo SCBU, Special Baby Care Unit kenan, ki tabbatar kina tare da wani wanda zai rako ki, saboda a wannan lokacin kin haihu ne fa, jikinki ba ƙarfi kuma ba ƙwari. Idan kika zo asibiti kuma akwai gwaje-gwaje, akwai yawan sayan magani, akwai yawon kaza da kaza, duk zirga-zirgar nan ke ba za ki iya shi ba, dole sai da wani da zai taimaka miki. Abu na biyu kuma, kafin ki zo SCBU ko kuma pediatrics, ki tabbatar akwai canji a hannunki. Bi ma'ana, kar ki riƙe wani mutum zai zo asibiti sai ya zo hannu rabbana. To ya za a yi a fara ne? Kusan dai yanayin duniyan yanzu nan, ko da NGO ne ma, at least kana buƙatar guzuri ɗaya biyu. Ya zamto kana da kuɗi a hannunka, kana da na sabulun ka, ɗan karyan ka, ɗan wani abu da zaki ballantana a ce asibitin kuɗi zaki zo, amma ki zo da ba kuɗi a hannunki. In kin zo kuma a ce za a riƙe yaro ko kuma wani abu, sai ki fara cewa ai ke baki da kuɗi, ke baki da ya kike so ai ne. Kamata ya a ce ki yi tanadi, ki yi guzuri, ki zo da shi ko kaɗan ma. Sai kuma abu na gaba, idan kin zo ki tabbatar cewa kin zo ke neman lafiyan ki ne kawai, kar abu nan a ce yanzu misali wasu za su kawo bebin su, wai sun je a anguwa an ce musu ai ga yadda ake treating, in kin je ma kaza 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 kaza, in ba miki kaza kaza nan ba to an cuce ki ko kuma wani abu makamancin haka. Sai ki kalma ta in ta zo sai ta cije akan cewa ita fa an ce mata cuta kaza kaza nan, in ba ai kaza ba zai kaza. A ba irin haka muka samu wata mata ta zo ta yi insisting akan cewa fa ita fa ga abin da aka ce mata cewa idan har an kawo yaro yana abin nan bai da lafiya, idan ba sa shi yaro an haifa bakwai, idan ba sa shi cikin kwalba ba yaron zai mutu. Wani kuma yara bakwai ne an kakkasa su kashi kashi ne, akwai wanda za su iya rayuwa ba tare da an sa su kwalba ba. To kun ga irin wani an ba da misinformation ne, amma ke kin riƙe kin aje a zuciyanki cewa in kin zo to za a ce miki za a yi kaza ko kuma ba a yi abin da kike so ba, sai ki ce kai ke fa in haka ne za ki tafi wai wai. Sai kuma the next one, waɗanda za su zo su ɓata maka lokaci. Za ka zo kai asibiti, ka zo neman lafiya, duka mun sani an zo neman lafiya, a zauna a yi clerking, a yi komai da komai, a ce maka za a yi admitting da su a kai, a yi gama komai da komai, a ɗauka an kai yaro, sai for the first 24 hours idan yaro bai samu lafiya ba, za ka kalla iyaye sun fara complain, ya yaron bai bacci ba ne, yaron bai kaza ba ne, yaron bai abu nan bai warke ba har yanzu kaza. Yaron nan ba a gaggawa. In ka zo komai yana ɗauka lokaci ne kafin abu nan, kuma especially yara, da zaran su sun samu sauƙi za ka kalla sun wartsake nan take ba tare da an sha wahala ba. Amma kai ta azaza ma'aikatan jinya kana ce ya ba ai kazan nan ba, ko kuma ya an yi kazan ma har yanzu yaron da ya kaza, ko kuma wai bayan ka zo still abin ya kara karuwa ne. Yes, zai iya kara karuwa. Sai kuma waɗanda za su riƙe yaro, ka san yaron nan ba shi da lafiya tun daga lokacin, idan har kai maman ƙwarai ne, ka san cewa daga lokacin da yaron ka ya fara rashin lafiya, ka san cewa yau ne yaron ba lafiya, amma ba za ka kawo shi asibiti ba, sai ka riƙe wai bari ko mu gwada wannan, ku je wajen wannan, ku je wajen wannan, at last sai ku ɗauko yaro ku kawo. And in ka zo kana buƙatar a yi maka attending abin nan, a yi attending maka na gaggawa ko kuma wani abu makamancin haka, komai fa a sannu ake bin shi. In ka zo ka yi haƙuri ka bi a yadda aka faɗa maka kafin dai a maka wani abu, dole dai za su faɗa maka tsari da kuma abubuwa da yake damun yaranka kafin a zo a yi admitting naka akan gado da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana akai shine idan har zaka zo pediatrics ko kuma any a mene zan ce, ban yi noting ba, shine matsala abin nan. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bye.